Najeriya, sunana Fati Kamaru. Gani Allah ya kawo ni Najeriya har na zo Kano. A Kamaru ina jin labarin Dr. Muhammad Sudan, gashi Allah har ya sa na zo Kano, na zo gurin shi, kuma na karɓi abubuwa da yawa, kuma na gani, na ji daɗi, na yaba sosai. Shine yanzu na dawo kuma a nuna masa godiyata da farin ciki na, da kuma masa addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara basira. Gaskiya yana da abubuwa da yawa na mata da na maza, akwai sirrin na ma'aurata, akwai komai. To ga su humra, su sabulu na gyaran jiki, su dirka, su waye bai, duk wannan abubuwan na yi, na ji daɗin su sosai wallahi. Kuma ga abubuwa kala-kala, ga dai su mura, su kwalabe, su kayan na irin masu na irin yanzu mai gida ya cika faɗa ɗin nan haka. Kun san mu mata ba ma son irin wannan, ba ma son mita, ba ma son waye-waye, amma dai akwai wasu kayayyakin su akwai da za ku samu da komai. In Allah da insha Allah za ku ga komai yayi daidai. Wallahi ba komai bane, ni dai gaskiya na ji daɗin abubuwan sa dai da kayan sirri. Akwai kayan sirri kala-kala, ba abin da babu, kayan sirri kala-kala masu kyau, da na maza da na mata, na komai, ba abin da za ki zo ki nema babu. Akwai abubuwa, akwai kulabe, akwai kula.
Action.
Ga Dr. Muhammad ɗin, sauran labarin za ku ji a bakin shi. An ce waƙar mai shi a bakin mai shi ya fi daɗi.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kyau, ina muku fatan alheri tare da masoyan ku Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata. Barka da warhaka. Allah ya kawo min Fati 'yar ƙasan Cameroon, ta zo ta kawo min ziyara, ta ji daɗin abubuwa na. Ba abin da zan iya cewa sai godiya da hamdala a tare da ku. Ina mazan da suke samun tashin hankali da mazajensu, irin namiji mai yawan mita ko mai irin yawan masifa? Kin san mace a duniya tana buƙatar namiji mai yawan filin wanda zai dinga bata abin annashuwa da jin daɗi a tare da ita. Kafin mai gida ya dawo, an kai ma ruwan wanka, ka yi wanka, ka fesa turare, ka zo kana ma matanka annashuwa da irin abubuwan da ba za a rasa ba, sai ka ga mace tana jin daɗi, ba ta da sha'awar wani ɗa namiji in ba kai ba a kowane lokaci. Dan Allah ya kamata mazaje mu dinga koyi da irin abubuwan da matan mu suke buƙata a tare da mu, ba dan komai ba, shine jigon rayuwa a tare da mu. Domin in muna kyautata musu, sai kaga Allah iya buɗe mana a kowane lokaci. Ga abubuwa ne na sirrin ma'aurata. Ina mazan da ba sa gamsar da iyalinsu? Na kawo muku magani na musamman wanda za ƙayatar da mai gida, uwar gida da amarya su ji daɗi a kowane lokaci, ba tashin hankali, ba tashin tashin. Insha Allah rabbi, in kuna bibiya na ta Duniyar Ma'aurata TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban. Ban san ko Fati za ta iya ƙarin bayani a tare da ku.
Gaskiya ni jama'a ba abin da zan ce muku sai kun zo kun gani, sai kun zo kun gani. An ce muku ni sai an gwada aka san na ƙwarai. Gaskiya ni dai na yaba sosai, na yaba, na yaba sosai.
To muna muku fatan alheri, barka da warhaka.